سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Ubangiji ta Allah ya gama shi da gafara, a daidai wannan yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabar Tauhid na Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. A satin can da ya gabata, kafin sallah, ba kafin sallah ba ko kafin a Tasu'a da Ashura ko ranar Alhamis da yawa da ta wuce, an yi Ashura ko Tasu'a kai zance, abuwan gaskiya tunani na an yi azumi, kowa zai sha ruwa a gida, akwai bukatan an yi sallah a je gida a sha ruwa. Wannan shi yasa gaskiya mun ɗin ma mu ma muka zauna muka sha ruwa a gida. Sai daga baya na ji a ɗan jira ana sumaya. Wannan shine dalili gaskiya. Da fatan ina roƙon Allah ya cika muku ladan. Mun tsaya daidai ina? Ni kaman ban yi shaida ba. Za mu tashi nawa shirki ne, anwa'u shirki ne, koko ko mu kawo nan ba? Za mu tashi ina? Na shida, annan shirka akbar al-kaba'ir. To, a cikin shi ake can ƙasa, daidai ina? Na'am, ban ji ba. Daidai ina muka tsaya?
Wala adlu.
Wa huwa al-adlu.
Ƙasa. Wala adlu min a'zam al-qisas.
Yayi kun san naku bugun ya sha bamban da nawa.
Babi na 10.
Eh, shafi na nawa?
10.
Shafi na 10, layi na nawa? Na gani. Fa akhbar subhanahu ko annahu arsala rusulahu wa anzala kutubihi ko liyakumun nasu bil qisti. Haka ne. To, mun ji abin da malam ya kawo mana dangane da kasancewan abu dalilai da suke sanya shirka ya kasance shine zalunci mafi girma. Malam ya kama dalilai tun daga na farko har zuwa na biyar, muka ji na shida cewa shine mafi girman laifi a cikin manyan-manyan laifuka kaba'irai. To, shirka shine oga, shine ke gaba da su. Saboda me? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da malam ya kawo ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim, manzo Allah yake ce masahabbai, shin bana ba ku labari game da mafi girman laifuka ba? Sabon Annabi suka ce, eh ya Rasulullah, faɗa mana. Manzo Allah sai ya ce, al-ishraku billahi, shine yin ma Allah shirka, wa uququl walidain, da kuma muna nama iyaye.
Wayannan su ne jerin biyun da ya kawo har zuwa ƙarshe, ya kawo su guda bakwai, wanda muka ji babban malami Allama Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah shi mishi rahama, a cikin littafinsa Al-Jawab al-Kafi ya ɗora mana bayani da zance akan cewa Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa manufa na halitta da umarni da Allah madaukakin sarki, a manufan halittan bayi da Allah madaukakin sarki yayi da kuma umarnin da yake ba wa bayin shine a san Allah madaukakin sarki da sunayensa da sifofinsa, a bauta masa shi kadai, kada a yi masa shirka da kowa. Wannan shine manufa ko dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya halicci bayi, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Zariyat: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Shi yasa Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, a cikin tafsirin ayan yake cewa abin da Allah ke nufi shine ban halicci mutane da aljannu ba face sai dan su bauta mini. Yake cewa ni zan umarce su su yi mini da'a kuma in kira su zuwa ga bautana ni kadai. Saboda haka wannan shine manufar wa an yakuma nasa bil qisti wa huwa al adl alladhi qamat bihi as-samawati wal ard, kama qala ta'ala. Mun yi nan ko? Fa akhbara subhanahu, ya kawo dalili faɗin shi ta'ala a cikin suratul Hadid: "Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzala ma'ahum al kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist." Sai malam ya ce to fa akhbara subhanahu, sai Ubangiji ta'ala ya ba da labari annahu, cewa shi ta'ala, arsala rusulahu, ya aiko manzanninsa, wanda manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam, manzo na ƙarke shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin shi ta'ala wa inna arsalna ilaikum rasulan shahi'a a'a kama saboda faɗin shi ta'ala inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Lalle mun wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu alaihi salam da annabawan da suka zo bayansa. Wannan shi ke nuna tabbatar da cewa Annabi Nuhu shine farkon manzo cikin manzannin da Allah ya turo, sannan manzon Allah shine na ƙarke kuma shine ɗan gata shalele a cikin manzannin gaba ɗaya. Wannan duk sauran manzanni da Allah ya aiko su sun zo ne tsakanin lokacin tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da farin jakada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya aiko su ne gaba ɗaya. Wa anzala kutubihi, Ubangiji Allah ya saukar da littafansa. Kowane manzo Allah ya bashi shari'a, kowane manzo Allah ya bashi littafi. Wannan littafin da Allah madaukakin sarki ya ba kowane manzo cikin manzannin da ya aiko, wanda mu abin da ke gabanmu yanzu shine Alkur'ani, shine littafi gagara gasa gagara tsara da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mu'jiza ta sa. Saboda me? Saboda kowane manzo da Allah yake aiko shi zuwa ga mutanensa, yakan lura da kyau, yakan ɗauka wani abu da suke takama da shi, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya bada wani abu wanda zai gagare su, kamar yayi kama da nasu amma ya gagare su. Saboda kamar yadda Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam, kaga Fir'auna yana takama da tsafi, sai ba shi mu'jizan sanda da me da wannan kyallin da hannu ke kyal hannunsa ke yi. To kaga wannan wani abu ne wanda Allah ya bashi wanda gagara gasa, su suna takama da tsafi, shi kuma nashi mu'jiza. Saboda kan aka kara sai mu'jiza ta me ta makushe tsafi, ta makura tsafi. An gane? To lokacin da Larabawa suke, kowa ya san su kamar yadda ya tabbata a cikin tarihi, mutane ne wanda suke takama da harshe da iya sarrafa harshe. Sukan zo su shirya baiti a zuwa auna ta, suka fara kirkiro da kasuwa ko kasuwan duniya na me na waƙoƙi. Duk shekara sai a zo a shirya baitoci, a zo a sa ma'auni a auna a ga wanda ya tafi cika cif cif, sai a ɗauke ta a ɗaura ta a saman sauran, daga nan a makale ta a ɗakin Ka'aba. Sai kuma wata shekara kuwa a sake baje kolin fasaha. Abinda suke kenan, mutum sai ya zauna ya waƙe wani abu, in ya gama waƙa wani abu, ko ya waƙe wata ko ya waƙe wani, sai a ce waye wannan, sai ya ce shi bai taɓa sanin ta ba ma, bai taɓa maganin ta ba, ko bai taɓa ganin abin da ya waƙe ba, saboda tsabin iya sarrafa harshe. Sai Allah madaukakin sarki ya bashi Alkur'ani wadda yake cike da fasaha da balaga, wadda ya zo ya gajiyar da su Laraba su zo da kwatankwacin irinsa. To shine muka gada a yanzu, wanda hikimar ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi liya kuma nasu bilqis, dan mutane su tsaye da adalci. Kenan a ɗauki Alkur'ani a yi aiki da shi, wanda tsayuwa da aiki da Alkur'ani shine adalci din. Saboda Alkur'ani abin da ya kunsa Ya kunsa adalci ne. Saboda me? Saboda idan ka karanta Alkur'ani, kamar yadda muka sha faɗi a babin misali, zaka kasa Qur'ani kashi guda uku. Kaso na farko shine ayoyin da suke magana akan tauhidi. Kaso na farko kenan. Duk ayoyin da suke magana akan tauhidi, kaɗaituwan Allah da bauta da cancanta a bauta masa shi kaɗai, banda shi babu wanda ya cancanta a bauta masa. To kaga shine adalcin da Alkur'ani ya zo da shi. To da Allah ya ce a bauta masa shi kaɗai, to sai kaso ta biyu ta ƙur'anin sai kuma ya zo da nau'o'in bautan da da su ne za ka bauta ma Allah. Da ya ce ka bauta ma Allah, bai baka haka nan ba, kowa ya tunani ya zaɓi abin da yake tunanin zai bauta ma Allah da shi ya bauta ma Allah. A'a, sai da Allah ya shar'anta abin da za a bauta masa da shi. Wannan shine kaso na biyu da Alkur'ani ya kunsa. Kaso na uku na Alkur'ani na ƙarke shine labarurruka, kisas da Ubangiji ta'ala ya ambata wanda ya gudana tsakanin manzanni a gefe guda da kuma mutanensu a gefe ɗaya. A gefen manzanni waɗanda suka yi imani suna tare da manzanni, a gefen kuma waɗanda ba su imani da shi ba suna tare da shedan. To da irin sato kasa katsi da ya gudana tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, hawa da sauka ta tabarza da aka samu tsakaninsu, Qur'ani ya ba mu wa'innan labarukan. Duk annabin da aka ɗauko aka ba da kissan shi tsakanin shi da al'umman shi, sai mun ga ƙarshen al'amarin ya kai ƙarke. Za mu ji inda Allah yake halakar da su waɗanda suka kangare, ya tseratar da waɗanda suka yi imani tare da manzon. To wannan shine abin da Alkur'ani ya kunsa, wanda gaba ɗayansu in sun an juya sukan koma akan nau'in farko ne, shine mene? Tauhidi. Saboda wa'incan ibada ɗin da Qur'ani ya zayyano maka, Allah kaɗai za ka nufata da su. Hakanan kuma wa'incan kissan da aka kawo ana gina maka su ne akan wancan manufar, abinda manzon ya zo ya kira mutane zuwa gare shi, bautan Allah shi kaɗai. Wa'innan sun bauta tare da manzon suke, Allah ya tseratar da su. Wa'incan kuma sun saba, sun ki, an yi rigima tsakani, Allah madaukakin sarki ya kai su makabartar tarihi. Duk sukan juya ne su koma a can. Wannan shi yasa malamai suke ɗaukan Suratul Ikhlas su ce tana ɗaya da ta yi tana daidai da Suratul Ikhlas tana matsayin kaso ɗaya ne cikin uku na Alkur'ani. Yan uwanmu wasu daga ciki sai suka yi kuskuren fahimta, sai a ce a karanta kul huwallahu kafa uku kayan karanta Alkur'ani kenan. Kwata-kwata ba abin da suke nufi ba kenan. Cewa Suratul Ikhlas ta walkici kasan farko na Alkur'ani shine tauhidi. Sannan sauran kaso biyu matsala ta furu'a ta ibadat, ɗaya kasan labari da kisas da suka gudana tsakanin manzanni da mutane da al'ummansu. Saboda haka yanzu nan Suratul Ikhlas ta wakilci duka sauran ayoyin da suke magana akan tauhidi, saboda Allah madaukakin sarki ya ce kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta ƙunshi tauhidul ma'rifati wa talab wal qasd da tauhidul ma'rifati wal ithbat. Ta koka ce ta ƙunshi tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhidul asma wa sifat. Ya ce qul huwallahu huwa Allahu al-ilahu al-ma'bud wahad ahad, ko shi kadai, kaga tauhidul uluhiyya kenan. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nan duk zaka iya cirato tauhidul uluhiyya, rububiyya da al-asma wa sifat duk a ciki. Allah ya sa mu dace. Shi yasa malam ce huwal adal, shine adalcin nan wadda Allah madaukakin sarki yake umurtar mutane su tsayi a kansa. Sai yake cewa min a azamal qist, daga cikin mafi girman adalci at-tauhid, shine tauhidi. Adalci mafi girma shine ake ce ma tauhidi. Ko ma ka karanta Suratul Asr, zaka ji Ubangiji ta'ala ya rantse ya ce wal asri. Wasu daga cikin malamai suka ce Allah ya ce yana rantsuwa da me? Da zamani, ko yana rantsuwa da lokaci, ko yana rantsuwa da lokacin la'asar. In ka ɗauki lokaci, waqtul asr kenan. Wasu malamai suka ce ɗaya daga cikin wa'innan fasarorin suke ba su, ko ka ce zamani ko ka ce lokaci. Sai ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin hasara. Nan Allah bai cire kowa ba a ayar. Da Allah ya shiru a haka to da mun shiga uku. To Ubangiji ta'ala sai ce illal ladina amanu, sai aka yi istisna'i. A cikin duniyar asararru to babu waɗanda suka yi imani a ciki. Sai ta'ala ce sai dai waɗanda suka yi imani, illal ladina amanu. To kaga ana magana akan imani, an koma maganar tauhidi kenan, ko ba ka ba ne?
Wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Amalan salih ma kana khalisan sawaban, ko abin da ya kasance kayi dan Allah, bautan Allah ake bauta ma, kuma da ka tashi yin bautan sai ka tsarkake niyyanka, qasdan wa niyyatan Allah ka nufa da shi. Kaga ba a maganar shirka a nan. Sai aka ce waɗannan kaɗai ne za su tsira. Wata waso bil haqq, kuma suka yi ma junansu wasiya da mai alhaq. Menene alhaq? A tauhidin ake magana. Zalika bi anna Allaha huwal haqq, ko Allah shine abin bauta na gaskiya. To suka yi ma junansu wasici da haka, da kaɗaita Allah maɗaukacin sarki da bauta. Wata waso da sabar, kuma suka yi ma junansu wasiya da yin haƙuri. Malamai suka ce haƙuri ɓangare biyu, ko dai haƙuri akan yin ma Allah ɗa'a, saboda sai ka juye, fastabir li ibadati, ko hal ta'lamu rabbul samawati wal ardi ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Ta'ala sai ce shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, shine mamallakin su, shine mai tasarrufi, mai juya su. Ta'ala sai yake cewa ka bauta masa, saboda haka ka bauta masa kuma ka yi haƙuri wurin bautan, saboda idan ka bi na zuciyarka wallahi ba za ka bauta ma Allah ba. Idan muka bi na zuciyarmu wallahi duk da ba ma'ana mun gummace mu zauna a dakali mai chatin ai, ko mu rinka gaddama tsakanin Dangote da BUA waye wani kuɗi misali, ko mu zo muna gaddama tsakanin Chelsea da Madrid, tsakanin ɗan ƙwallo kaza da waye, ga sunan dai kala kala ne. To galibi mun fi so mu yi wannan, amma da muka saba ma zuciyarmu da abin da zuciyarmu take so, da daɗi ba daɗi sai mu samu kanmu wurin bautan Allah maɗaukakin sarki mu daure. An gane ko? Saboda haka wata waso bil haqq, wata waso bis sabri, wannan ɓangaren, ko kuma wata waso bis sabri, malamai suka ce suka yi ma junan wasiya da yin haƙuri akan me? Akan bautan Allah. Saboda in ka tsaya ka ce tauhidi sak, shirka sam, ka shiga uku. Manzo Allah ya ce wani lokaci zai zo ma mutane wanda ya riƙe garwashin wuta a hannunsa ya fi zama lafiya da kwanciyar hankali akan wanda ya riko da gaskiya. An kamo hanya yanzu, an mai da bara bana, an mai da sama ƙasa. Ko kana ta ƙoƙarin a yi tauhidi, a kaɗaita Allah da bauta, bayan kaɗaita Allah da bauta kuma a kaɗaita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci. To wannan shine laifinka a gurin wasu. Me zai sa ka ce a kaɗaita Allah da bauta? Kai kullun aikin ku ne tauhidi, kullun tauhidi, komai ku ce shirka, komai ku ce shirka. Ana ganin a ƙyale mutum ya saki jiki tsumma a randa, ya warwara, ya abin da yake so, ya bi son zuciyarsa, ya bi son ransa, ya yi abin da yake tunani da molan kanshi kamar yana da kyau, bai san akwai illa ba. To in ka ce dawo nan, nan hanyar halaka ne, dawo ga hanyar tsira, sai ga ka bata mai lokaci, ka takura shi, saboda shi ba abin da yake so ba kenan. In ka ce a kaɗaita manzon Allah da manzanci, kar a karɓi tsarin bauta daga gurin kowa sai daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ba da umarni, khuzu anni manasikakum. In kai ƙoƙarin ka kiyaye ma Annabi haƙƙin shi, duk wata balahira da aka zo aka nemi a jingina mishi ka kawar, shikenan sai a ce ai maƙiyin Annabi ne kai da molanka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ma ya ce idan har kuna so na, in ji Allah, to a yake cewa ce musu ko in kuntum tuhibbuna Allah, idan manzo Allah ya ce musu in har kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an bi shi me ya ce? Sai Allah ya so. To ashe kenan alaman soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaman soyayya na Allah madaukakin sarki shine bin wa? Bin abin da suka aiko da shi. Babu yadda za ka yi ka ce ba ka son mutum, kana son mutum amma ba ka mai biyayya, ba zai yi ba. Wannan an akasta, ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne. Alamar soyayya shine biyayya. Tare cewa wani yana cewa ai akwai wanda kake son shi amma kake musu biyayya amma kuma ba ka so, sai ɗauko wata molanka, wai kamar misali turawa yamma, ai kuna musu da'a amma ai ba kwa son su. To da'a me kai ma baturen yamma? In ka sa riga irin nashi kai mai da'a ne misali, je kama ka sa coat da shirt ko sun kawo western education kun karɓa, shine da'a? Ilimi ne ai. Kwata-kwata ba a kawo wa'innan a irin wa'innan wuraren ko fagagen a ce za a buga maka misali. Saboda haka su Ahlus sunna sun tafi akan cewa abin da ke tabbatar da soyayya ga Allah, ga manzon Allah, shine mene? Ai musu biyayya. Ina fata mun gane.
Saboda haka idan ka zo ka tsayi akan haka, to zaka ji jiki. Kila akwai inda zaka iya waigawa ka ganka kai kadai ne, ba kowa a tare da kai. To kai haƙuri, za a dora ma karan tsana da tsangwama, kai haƙuri. Jiya mana karatu wani ke cewa ya zo yana karanta Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Da ya zo ayan ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina amanu, sai bai tsaya ba. Muhammadun Rasulullah sai bai tsaya a wurin ba, sai ya haɗe kawai ya wuce abin shi. Kawai yana dai karatu ne ya wuce. Shikenan wasu ka ce kaji shi saboda tsaban kin manzan Allah ne yake tsaya a wurin wani kaɗan annabi. Kawai yanzu mutum zai hukunta ka. Amma in ka lura sai ka ga shi da ɗabi'an shi da shigan shi da maganganun shi ya saba ma annabi, sun raba riga da annabi sallam. Wani ma a ciki zaka ga boka ne, amma shi saboda tsabar rashin kunya da rashin saiti da hankali wai ya ce maka wai kai makiyan annabi, boka wanda annabi ya cewa in ka je gurin shi ma ya gama maka hidiman ka ce kai ban yadda ba, manzon Allah ce sai ka kwana 40 kana sallah ba a karɓa ba. To wannan shi da ya raba jiha da annabi tun da asalatu tun kafin alfijir ya keto, shi ne zai ce maka wai baka sa annabi. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Malam yake cewa to yake cewa at-tauhid ko huwa asal adal wa qiwam, shine asalin ginshiki da tushen adalci, shine kuma tsororiyarsa. Saboda haka shine can sama, shine kuma ginshikan. An gane, shine kan adalci, shine kuma ginshikin da yake matokara wanda yake tokara da shi. Wa anna shirka zulmun kama qala ta'ala, kuma lalle shirka sarrafa wani nau'i ko wani ɓangare daga cikin bauta ga wani Allah madaukakin sarki, to wannan shi zalunci ne. Me yasa? Saboda baka ije abu inda ya kamata ka ije ba. Kama kala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. Kaga wannan yana nuna maka hadarin shirka kenan. Wannan shi yasa ya zama yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Ubangiji ta'ala da kanshi ya ambata inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. A cikin duka zalunci da bawa ke, babu zaluncin da ta kai shirka. Saboda me? Saboda a cikin dukkan haƙoƙa babu wani haƙƙin da ya kai na Allah subhanahu wataala. To idan ka ɗauki haƙƙin shi, maimakon ka ije masa kayansa sai ka ba wani, to kaga ka yi zaluncin da tafi kowane zalunci girma da muni, tunda ka shiga cikin me? Ka shiga cikin haƙoƙi na Allah maɗaukakin sarki. Malam ya ce fa shirku azlamu zulm, ya ce shirka, saboda haka shirka shine mafi zaluncin zalunci a duk duniyan zalunci, to babu kaman shirka. Saboda haka kaman a ce maka baki ne da bakin kirin ko, to sauran zunubi su ne baƙaƙe, shirka kuma shine baƙin kirin. To kamar haka. Wa tauhid a'dalul adal, shi kuma tauhidi shine mafi adalcin adalci. Kamar a ce maka fari da kuma fari fat, to tauhidi shine fari fat din. Duk wani adalci, duk wani iji abu a hauransa da zaka yi, duk wani haƙƙi da zaka ba mai haƙƙi shi, to bai kai ka ba Allah haƙƙinsa ba. Hadisin Mu'az bin Jabal, Allah shi kara masa yadda, yana cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin, ya ce wata rana manzon Allah ya goya ni akan me? Akan jaki. Da suka yi nisa sai ya ce ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, wa haqqul ibadi ala Allah, me haƙƙin bayi akan kuma Allah idan sun cika haƙƙinsa wanda ya dora ma kansa saboda tsabar rahama da tausayawa da jin kai ga bayin? Mu'az bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine sabota masa, kasi masa shirka da wani abu. To kaga kenan idan ka tsayu akan haka, to shikenan babu wani adalin da ya kai ka kuma. An gane ko adali mai jan mota bai kai ka zama adali ba. Muna da adali ko? Yawwa. To ko shi bai kai ka zama adali ba, matuƙar ka tsayu da haƙƙin Allah maɗaukacin sarki, ka kiyaye haƙƙin Allah maɗaukacin sarki. Shi yasa in ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da wannan.
Shi yasa duk wani kafa, duk wani ƙofa, duk wani dalilin da zai sa ka kai zuwa ga shirka, manzon Allah sai da ya toshe maka wurin. Idan sai ka je kofan gayen za ka yi shirka, to wallahi ya datse ka tun daga kofan kona, tun daga kofan kona ya datse ka, tun daga kofan kona ya datse ka, saboda kar ya bakka ka je kusa da shirkan balle har ma ka aikata. Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi tsira da aminci. Ubangiji ta'ala mu kuma ya tabbatar da mu akan shirya. Malam ya ce to fa ma kana ashadu munafati li hadhil maqsud, duk abin da ya kasance shine mafi tsananin kore wannan manufa babba wanda Allah madaukakin sarki ya halicci bawa dan shi, shine a bauta masa shi kadai, to huwa akbarul kaba'ir, to wannan shine mafi girman zunubi, shine mafi girman laifi. Manufar halittar mu da Allah ya yi, ya halicce mu ne bisa wannan manufa don mu bauta masa shi kadai. To duk abin da zai kasance shine na karke a tsawon gaba na kore wannan manufa din na Allah madaukakin sarki halittar mu a doron ƙasa, to wannan aiki ya zama mafi girman laifi kenan. Yace ila an kala, har zuwa inda Ibn al-Qayyim Jauzi yake cewa ka falamma kana shirku munafiyan li bizati, yayin da shirka ya kasance shi da zatin shi a matsayin shi shi aiki munafiyan bi zati li hadha al-maqsud, yana kora wannan manufa din na kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, kana akbarul kaba'ir, sai shirka ya kasance mafi girman zunubi, ya kasance mafi girman laifi, shine kuwa shine ma kai kakan laifuffuka gaba ɗaya. Zaka fahimci haka yadda Allah madaukakin sarki duk rahama, irin yalwar rahaman Allah madaukakin sarki, shine laifi tilo da za ka yi ma Allah in baka ce Allah gafarta mun ba, Allah ya kiyaye maka. Shine tilo, banda shi babu wani. To duk ko abin da kaga Allah ya ɗauki wannan matakin a kansa, kai ka san munin shi ya isu.
In ma ka ce gafarta ɗin, sai in ka bari gaba.
Eh, sai ma ka bari din, sai ka tuba, kai tuba tawbatan nasuha, sannan ka ce Allah ya gafarta maka, ka bari gaba ɗayan, ka bi wancan sharuɗa ɗin na mai alar da ya kawo. Eh, taubatan nasuha, annadama alama fata, anniyatu Allah ya huda ila dhanbi fi ma baqi alaihi min umrihi, ko wa ne tarkal ma'siyati fi sa'atiha, kuma a lokacin da shirkan ke aukuwa yana zuwa kai ka ki. To in kai haka, to shikenan ka cika dukkan sharuɗan da Allah zai yafe maka. In ka ce Allah ya yafe mun, sai Allah ya yafe maka. Allah ya yafe mana zunuban kurakuran mu. Malai yake cewa kana akbar al-kaba'ir ala al-itlaq, ya kasance shine mafi girman laifi kai tsaye yanke. Wa harrama Allahu aljanna, Allah madaukakin sarki ya haramta aljanna ala kulli mushrikin, akan kowane, ga kowane mushriki Allah ya haramta mishi aljanna. Innahu man yushrik billah, Allah madaukakin sarki a cikin suratul ma'ida aya ta 82 na cewa lalle duk wanda ya ma Allah shirka faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta mashi shiga aljanna. Kaga wannan magana malam ba da molan kai ba, da nassi yayi ma'ida, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To a lahira gida nawa ne? Biyu. In aka lalaba ba mutum aljanna yana ina? Wuta. To in ma Allah ya shiru a nan kawai ka san inda yake. Shi yasa in ka je aljanna ka lalaba baka ga wani ba, to wallahi ba sai an ci kan ma ka tambaya yana ina, ka hukunta kawai yana wuta. In ko har ka gan shi aljanna to ba fa shi a wuta, saboda gida biyu ne. Shi yasa ta'ala sai ya cike dan ya tabbatar maka, ba sai ya baka kana kun gaba kan baya ba, eh ko ya ne ya ne, sai ce wa ma'awahun nar, makomansa wuta, kuma in ya shiga bai fita, saboda ya ce wa malil zalimin min ansar, shi mushriki ba wani wanda zai zo daga baya ya taimake shi ta hanyar ceto, ya roki Allah, Allah ya yafe mai wannan laifin shirkan a ɗauke shi a kai aljanna, babu. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa aba hadamuhu wa maluhu, Ubangiji ta'ala ya halasta jininsa da dukiyarsa ga suwa musulmai, wa ahlahu da kuma iyalansa, li ahli tauhid, ga ma'abota tauhidi, wa an yattakhiduhum abidan, su riƙe su a matsayin bayi iyalan nasa, abidan lahum, a matsayin bayi wanda za su rinka musu hidima. A lokacin da aka yi yaƙi ko duk wanda aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi, shikenan ai za a bautar da su, sai a kasa su, Kowa a bashi nashi kasan, mai ɗaya, mai biyu, ya danganta da yadda aka kasa. Sannan a je a sanya su cikin bauta kamar yadda abu ne sananne. Me yasa za a yi musu haka? Lamma tarakul qiyamu bi ubudiyyati, yayin da suka yi tawaye wurin bautan Allah madaukakin sarki, yayin da suka bar tsayuwa da bautan Allah madaukakin sarki, suka yi ma Allah tawaye, maimakon su bauta ma Allah suka yi tawaye, suka koma bautan wani. Kaga ko a duniyar Najeriya ne, ko a duniyar mu ka zama dan tawaye, ka shiga uku, ka shiga uku. Kana zama dan tawaye, mutum ya shiga uku. Yace wa aballahu subhanahu an yaqbalu lil mushriki amalan. Allah madaukakin sarki ya ƙi karɓan, ya karɓa ma mushriki wani aiki, kowane irin aiki ne. Sai ya ce amalan nan ni kira ce tufidul umum. Dukkan aikin da mushriki ya, Allah baya karɓa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka Allah zai gabata ga ayyukan a daidaita shi, a tarwatsa shi. Allah baya karɓa. Saboda me? Saboda ba a gina shi akan imani ba. Shi yasa malamai suke cewa a daidai irin wayannan gabobin, abin da zai tabbatar mana kenan ashe akwai sharuɗan karɓan aiki. Tunda shirka na daga cikin dalilin da zai sa ba za a karɓa ba, kaga na farko kenan sai zame ne imani, tauhidi. Duk aikin da baka gina shi akan tauhidi ba, to baka sa shi akan tushe ba, iska na zuwa kada shi zai wallahi. Yanzu inda wannan ginin babu foundation, bulo kawai aka dora a ƙasa aka sa, da tuni ya watsi, ba zai zauna ba. Saboda haka komai sai an yi foundation. To tauhidi shine foundation, shi yasa na farko kenan. Idan babu shi ba a komai. Zaka gane haka ka koma tarihin musulunci, shekara 13 da manzala a garin Makka, gwagwarmaya fa akan tauhidi ne. Ka fahimci muhimmancin da ke da shi. Kar ka ɗauka lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina fa an daina maganar tauhidi ne fa kuma. A'a, an ci gaba da maganar tauhidi tare da sauran hukunce-hukunce na ibada gaba ɗaya fa. Kaga kenan tsawon shekara 24 nan, 23 kai, na risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ɗauka ana magana akan tauhidi. A 13 farko tsantsa shi aka dinga, sannan a goman karke sai aka cakuɗa. Kaga ashe babu ranar da zaka bar karatun tauhidi ko zaka bar bincike akan abin da ya shafi tauhidi kenan, tun daga farkon rayuwarka har ƙarshen ka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Allah baya karɓa. Wallazina kafaru a'maluhum katharabin biqi'atin yahsibuhu adh-dhama'anu ma'a. Ko da Allah ya ce waɗanda suka kafirta, suka bijire ma Allah, suka ƙi yadda da shi a matsayin abin bauta, ayyukansu kaman wannan kawalweniyan ne. Kana cikin tafiya tsakar rana a kwankwalta, ka hango can sama kamar ruwa, kai ko ga ka ga kishin ruwa, hatta idza ja'a, har lokacin da ya riski wannan ruwan wurin, lam yajidhu shay'a, sai ga ba komai ba ne a ruwan, ba ruwa. In ka hau kwalta kana tafiya da rana tsaka, zaka hango can sama kamar da ruwa, amma sai ka je zaka ga ruwan, ba za ka gani ba. Ubangiji ta'ala ya ce sai ya samu Allah a wurin, wa wajadallahu indahu, sai ya samu Allah a wurin. Dama ya ce inna rabbaka labil mirsad. Duk mutum ya gama yawon shi ya je ya dawo, zaka koma gurin Allah ne madaukakin sarki. Fa fahu hisaba, Allah sai ya cika mishi sabon shekai shi wuta. Allah ya tsare mu, wallahu sirrul hisab. Allah mai gaugawan hisabi. Duk duniya za a yi musu hisabi cikin kankanin lokaci, kuwa Allah madaukakin sarki ya gama. Saboda haka wannan dalilai ne wanda suke tabbatar cewa ashe kenan shi mushriki ko kafiri Allah baya karɓar aiki shi. In ka ɗauko da hadisin Muslim ka hada ka gwama, manzala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, shi mushriki ko kafiri, shi kafiri in ya ko mushriki kafiri, nasin ya ce kafiri, kafiri da mushriki da ɗaya ne yayi, an gane, dan juma ne da dan jummai. Shi kafiri in ya aikata aiki Allah baya karɓa, yi rikodin ya rubuta mashi lada. Me yasa? Saboda babu imani. Sai dai abin da Allah zai mishi, sai a buɗa mishi wani hanya a rayuwar shi na duniya, ƙara samun ta goma shi shikenan. In dan kwangila ne ya samu kwangila, in dan kasuwa ne ya sake cin wani riba, iyakanta kenan. Saboda haka ko da zai ɗibo kuɗi ya ce gashi ya ba da a sadakan masallaci ko a gina masallaci, kamar yadda lokacin Obasanjo aka yi, ai kaga wasu daga ciki an kawo ko da ya jagoranci gina National Mosque ko. To duk wani da yake ba musulmi in ya kawo, Allah bai karɓa ya rikodin ko da bayan zarra na lada a ce a ije mishi ranar lahira ya gani, ba zai samu ba. Me yasa? Saboda babu imani a tare da shi. Allah ya tsare mu. Aw ya kabala fihi shafa'a, Allah madaukakin sarki ya ƙi ko kuma ya karɓi ceto game da shi. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ko Ceton masu ceto ba za ta amfanar da su ba. Me yasa? Saboda sun mutu suna shirka. Wannan zunubin da laifin ta tabbatar da su za ta dawamar da su a wuta. Kamar wannan na daga cikin bambanci da ke tsakanin shirka babba da ƙarami. Au yastajibu lahu fil akhirati da'awatan, ko kuma Allah madaukakin sarki ya amsa musu wani roƙo da addu'a da za su yi su a karan kansu ranar gobe kiyama, Allah ya tseratar da su daga wuta, kamar yadda Araf, ashabul Araf za su yi. An gane, wa bainahuma hijabun wa alal a'rafi rijalun ya'rifunahum bisimahum. Allah ya koro zance har zuwa inda yake cewa idan aka juyar da fuskokinsu su juya su kalli yan wuta, ba sa so, sai a juyar da fuskansu da ƙarfin siya. Su yan tudun Araf wanda ladansu da zunubin suka zo daidai, sai a sa su a tsakanin wani garu tsakanin wuta da aljanna. Neman aljanna tana koro su, rigiman wuta ma tana hankaɗo su in ta zo. To sai su juya suna kallon aljanna saboda nan suke kwaɗayi, suke fata da samu da fatan samu. To a lokacin da aka juyo kansu suka ga wuta da balbalan bala'in da suke ciki, kalu sai su ce rabbana la taj'alna ma alqawmi zalimin, ko ya Ubangiji kada ka sa ya mu tare da mutanen da suka zama azzalimai. Kaga wannan addu'a ne. To daga nan sai Allah ya karɓa addu'an su. Sai ga nan labarin Arab ta yan Arab ta zo karki, daga nan sai Allah ya sa a kai su aljanna. To kaga ai Allah ya karɓa addu'an su ne, shi yasa aka ce a sauke su daga tudun Arab su shiga ina? Su shiga aljanna. To shi mushriki ba shi da wata addu'a da zai ma Allah ranar gobe kiyama Allah ya karɓa ya tsamar da shi daga wannan azaban a kai shi cikin rahama, babu. Aw ya qabala lahu fiha raja, ko kuma ya karɓi wani kwaɗayi da ƙauna da fata na samun rahama daga gare shi a wannan yini din. Ya ce fa inna shirka ajhalul ja fa innal mushrik, lalle mushriki ajhalul jahilina billah, shine wanda yafi kowa jahiltan Allah madaukakin sarki. A cikin duniyan jahilai wanda suka jahilci da Allah, mushriki shine a sahun farko, shine a sahun gaba. In ba haka ba dan girman Allah, ta yaya zaka zo kana bauta ma ga wanda ya halice ka, ya samu maka dukkan abin da kake buƙata, ka rayu ka ji daɗi, kawai abin da yake so ka yi mishi tukuici, kuma tukuicin kai za ta amfana ka bauta masa, amma ka sa ƙafa kai fatali da wannan, a ce dawo ka ce a'a, sai kuma ka koma kana bauta ma abin da in an tambaye ka yana jin ka zai ce fa baya jin shi, yana magana zai ce fa bai magana, yana taimakon ka zai ce baya iya yi fa. To me yasa? A'a, inna wajadna aba'ana ala millatin, ai mun samu iyaye da kakanninmu ne akai, shikenan fa. Kaga wannan bai san Allah ba kwata-kwata, ya jahilci Allah madaukakin sarki. Haisu ja'ala lahu min khalqihi niddan, ta yadda ya sanya mashi kishiya, mathil kenan daga cikin halittarsa. Saboda ka inda ya san Allah da girmansa, wallahi tallahi da bai ma Allah shirka ba. Wa zalika gayatul jahal bihi, wannan shine ƙurewa matuƙa na jahiltan Allah madaukakin sarki da jahili ke yi. Kama annahu gayatul dhulm, kama yadda wannan bautan wani Allah gayatul zulm minhu, shine ƙure manejin zalunci daga mai yin ta. Babu ta zaluncin da ta kai wannan, babu wani azzalimin da ya kai shi. Yace wa in kana al-mushrik fil waqi lam yadhlim rabbahu, duk da ya kasance shi mushriki a zahiri ba fa yana zaluntan Ubangiji ba ne. Kar ku ji an ce wa malil zalimina min ansar, a ce a'a ai azzalimai ne wai suna zaluntan Allah. Ina, duk duniya ba wanda isa wallahi. Shi Allah madaukakin sarki al'aliyu ne, maɗaukaki ne ɓangare uku, nau'in ɗaukaka uku. Uluwar that, shi ta'ala da zatinsa yana al'arshi, ya ɗaukaka, maɗaukaki ne, ba'inin min khalqihi ba'inuna minhu. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Kai wallahi ba ma Ahlus sunna ba, har sufaye na gaske yan karni na huɗu na biyar, billahi allazi aqidan su kenan. Akwai sufaye ahlul ittiba, su Imam al-Asbahani, su Sheikh Abdulkadir Jilani, su al-Imam al-Yahya da waye da su da su da su, ga sunan da yawan gaske, dukkan su na su Junai, dukkan su billahi allazi aqidar su kenan.
Da su kenan. Shi yasa an ka zo za ka rarrabe, ka kai kuɗin goro. Akwai ahalul ittiba wanda su tabbas sun kafu da bautan Allah maɗaukakin sarki da kiyaye dokokinsa da umarninsa, maganganunsu shi ke tabbatar da haka. Saboda haka Ahlus sunna suna hukunta mutum ne da me? Da zancen shi. Amma akwai waɗanda ‘yan akwaruba sun saba mana farko, wallahi tsakaninsu layin hannun riga ne, su kuma suka fi yawa. Wa'incan sun wuce lafiya lau, amma 'yan akwaruba, 'yan walwala da suka zo a baya, wasu ababuwan ma kawai cungushe ne. Akwai wanda ma ba a ma yi su ba, ba ma yi su ba. Kawai rubutu za ka yanzu in kana karanta Ruwan Bagaja, Abubakar Imam Zuma Zirke Dan Muhammad, ba za ka ɗauka an yi shi ba, za ka ɗauka abu ne true life story ne, amma fiction ne a yi, ba haka ba ne. To da yawa wasu rubuce-rubucen kawai wasu ka zo suka tsara, suka rubuta, suka turo, ko kuma sai aka ɗauka aka ɗaure aka ije ta, aka ce wannan yana daidai ne, gaskiya ne. Maimakon a sa rariya a tace, ba sa rariya an tace ba. Na ba ta mun gani. Saboda haka ulul qahar kenan, ulul zat, shi Allah madaukakin sarki da zatinsa yana saman sama. Sannan akwai ulul qahari, Allah shi maɗaukaki ne ta ɓangaren abin da shafi rinjaye. Allah ya rinjaye kowa da komai, babu wanda ya isa ya yi jayayya da Allah ko ya fincike ma Allah wani abu ko ya fito na fito da Allah. Allah yana shi alqahiru ne fauka ibadi. Sannan kuma uluwi sha'an, to Allah maɗaukaki ne. Saboda haka ta ɓangaren nan uku, kar ka taɓa tunanin cewa wai an ce mushriki ya zalunci Ubangiji, ka ɗauka wai ya cuta wani abu ne, yana wai zaluncin wani abu ne wanda yake tasiri ma Allah, kamar yadda kai in na zalunce ka, wannan zaluncin da ne maka zai maka tasiri, ya ƙona maka rai, ya muzanta maka wani abu ko ya rage maka wani abu. Allah ko kaɗan ba haka ba ne. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar kalbi rajulin wahidin minkum. Ubangiji ta'ala a cikin hadisul qudsi ya ce ma na qasa zalika fi mulki shay. A ce duk duniya mutane da aljannu na farko da karke duk an kasance kamar Fir'auna. Ka san a tarihin takadararru a duniya ba a taɓa yin kamar Fir'auna ba, ko shaidan albarka. Duk takadarancin shaidan bai ce shi Ubangiji ba ne, duk takadarancin shaidan bai ce shi Allah ba ne, shi abun bauta ba ne, bai taɓa gaya ma kanshi haka. Sai ma in ya ziga ka kai sabo, sai ya ja da baya ya tuma ya ce inni bari'un minka inni akhafullah. Amma shi ko Fir'auna kai tsaye ce ana rabbukum al'ala, kai tsaye ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ka duba ta'addancin da yayi cikin Suratul Qasas da sauran surori ko Shu'ara, ya dinga yanka mazaje yana bautar da mataye na Banu Isra'ila. To in duk duniya an zama kamin Fir'auna, Ubangiji ta'ala ya ce wannan ba zai rage mini komai a cikin mulki na ba, ba zai bani matsala ba. Na kuma to kalli yadda Fir'auna ya kare. Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa ya fita da Banu Isra'ila bayan an yi wannan mu'jiza da shirka da tsafi sun kara, an murje tsafi. Allah ya ce to kwashe Banu Isra'ila ku yi gaba. Ya kwashi suka fita. Labari zuwan Fir'auna ya tara mutane, aika lungu-lungu, sako-sako, ya ce duk wanda ya isa, misali ya balaga, ba a ɗauke mishi ba. Suka taso Annabi Musa, sai da suna kallon su, suna kallon su. Mutanen Musa suka ce inna la mudrakun. Ya ce kalla inna ma'i rabbi. Ya ce ina tare da ni akwai Ubangiji na. Zai ke cewa fa innahu me sayahdi, zai shiryar da ni hanyar da za mu mu tsira. Sai Allah nan take sai ya ce buga ruwan da sandanka. Ya buga, sai ta fashe gida nawa? Bakwai, 12 kai afuwan, kowanne kamar wani tsauni, ƙasa ta bushe. Gidajen Banu Isra'ila 12n nan suka shiga suka fita. Fir'auna yana hangowa sai dariyan basawa, ya ce ta ga ubangijin, wai ta gan shi ne, shi ne ta tsagi ta lala ne kamar tsaki na. Eh, to ka gani, to ai jahilcin kenan da haukan. Maimakon bar ruwan ta tsaya ne, shi ya zo ya kama su. To shi kenan, ya zo kawai gaba gaɗi ya shiga. Na farko ya shiga bai fita ba, na ƙarki ya fita. Allah ya ce ruwan ta haɗe na.
Sun gama shiga.
Sun gama shiga duka. Na farko ya shiga bai fita ba, na ƙarke ya shigo ba shi a waje. Kawai ruwan Allah ya ce haɗe, ta haɗe, kawai ta halaka su.
To ka kai ma a baya da kogin ma ya ce tana gudana ne.
Eh, ƙwarai da gaskiya ake ce kogin tana gudana ne ƙarƙashin umarninsa. Eh, shi yasa Allah ya nuna mishi ya kai shi abinda kake sarrafa ta ta halaka ka. To ko da duniya an zama haka, to wallahi bai cutar da Allah da komai. Shi yasa malam ya ce wa in kana alwaqi wa in kana almushrik fil waqi lam yadhlim rabbahu, ba ubangijin shi ya zalunta ba, dan bai rage ma Allah komai. Wa inna ma zalama nafsuhu, wa inna ma zalama nafsuhu, sai dai kansa ya zalunta. To ta yaya? Ta yadda ai uqubar mummunan sakamakon kanwa zai dawo? Mutum ne yake jin fitsari, da kake jin fitsari shikenan sai ka zo sai ka samu faƙo ko tayis, sai ka ce wannan tayis ɗin kamar na nan, sai ko na ɓata ka da fitsari yau. Sai ka zo kana tsilla ma tayis ɗin fitsari, wa kake ɓatawa? Haka zai dawo, haka zai dawo. An gane ko? Allah ya samu dace. Na bakwai na karke ya ce anna shirka na tanaqqusun wa aib, shi shirka na ƙasa ne da kuma aibi, wadda nazaha rabbu subhanahu nafsahu anha, wanda Ubangiji ta'ala ya tsarkake kansa daga gare ta. Saboda me? Saboda ai maka kini, ai maka kishiya, ai an naƙasa, baka isa ba kenan. Shi Allah kamil ne. Yanzu ka kalla ko a mu na ƙasassun, ka kalli sarakuna cikin sarakunan mu misali, shikenan da azumi ko da sallah ko haka nan kawai sai ka cika mota roka da buhun shinkafa da garon man gyaɗa, ila har a sa da rago ko sa guda ɗaya, sai ka ce a kai ma sarki, sarkin garinku, ban san ina ne garinku ba, bari yin faɗa. Ka kai ma sarki, sarkin garinku, a ce ga yanayin in ji ka ka kawo, ya raba shi da dogaran shi, shi ya raba da ga nan ya raba shi da dogaran shi. Me zai faru? A'a, in har ya isa, me zai yi? Ba abin da zai yi da shi, sai dai ya ba su. Saboda me? Saboda ya isa, shi wadatacce ne. Ai raini ne ma kai mai, haka ne, raini kai mai, zai ci girma ne ya ba su. To in har a tsakaninmu muna da wannan wanda shi kuma yana buƙata, to meye tunaninka kuma ga Rabbul Izzati wal Jalal? Me tunaninka game da shi? Zaka zo ka sanya mai kishiya da kini. To Allah ya tsarkake kanshi daga shirka. Ya ce fa man ashraka billahi, duk wanda ya ma Allah shirka, faqad asbata lillahi ma nadhahu nafsahu anhu, hakika ya tabbatar ma Allah abin da Ubangiji ta'ala da kansa ya tsarkake makan, ya tsarkake kansa daga gare shi. Wa hadha gayatul muhaddati lillahi ta'ala, wannan shine ƙura maneji, isa matuƙa ƙurewan jayayya da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce a ka ce eh. Rashin kunya da rashin ta ido da jayayya kenan ga Allah madaukakin sarki, an kai karke. Wa ghayatul ma'anidatin, wannan shine gayar ƙura maneji wurin tsan taurin kai da jayayya ga Allah madaukakin sarki, tsaurin kai, wal mushaqati lillahi, da saba ma Allah madaukakin sarki. Allah ya ce lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani tamkar gare shi, laysa lahu shabihun ko wala sharik. Kai kuma ka ce a'a, Allah kana da shi, ga masu ga masu kai. To ai kaga ba ƙaramin jayayya ne ba. Allah ya ce huwallahu ahad, kai ka ce akwai wasu wanda ba shi ba, ta hanyar aikace ko ka yi tuntuɓe, ka kira sunan wani, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka kira sunan wani ta hanyar tawassuli, ka yi da wani wanda ba Allah ba, da sauransu da sauransu. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin, ya ba mu kan tsayuwa akan daidai. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.